Wannan ma jama'a ƙarin ruɗewar mutanen nan fa gaba-gaba yake yi, wutar daji ce. Yanzu kun ga dai mai badakalar da ake yi, cewa wani yana nan yana tsara littafi sai ya tabbatar da mahaifin annabi da mahaifiyarsa sai ya tabbatar ‘yan wuta ne.
Yana rubutu ƙwarai.
Yanzu wannan shine musulmi suke buƙata a duniya. Wannan daƙiƙanci shine musulmi suke buƙata a duniya. Wannan wawancin idan ka zo ka tsara littafi kana so ka tabbatar da iyayen manzan Allah ‘yan wuta ne, wani gudunmawa ka ba wa musulunci banda sokanci da sakarci?
Wallahi tallahi ba ilimi ba ne.
To yanzu idan mun taso mun ga ka rubuta littafi ka kafa hujja iyayen annabi ‘yan wuta ne, kaga da naka iyayen da na annabi duk sai sun shiga wuta kenan. Kai ma da uwar da uban naka wallahi sun shiga. To iyayen annabi ka sa su a wuta, kai sai ka zauna, iyayenka su zauna. Shi nashi wato nashi ba so su shiga kenan. Dama shi yasa kun gani abin da muke gaya muku matasa, harkar nan ta bar layin karatu ta koma layin hauka.
Gaskiya ta ba.
Yanzu musulmi wannan shine abin da suke buƙata, ka rubuta littafi ka ce wai za ka tabbatar da hujja iyayen annabi Muhammadu ‘yan wuta ne.
To kuma me ya karuwa shi a musulunci kuma?
To amma kar ku yi mamaki jama'a, ni lokacin da na ga wannan na ji wannan abin da nake kallo sai ku riƙa dawo da tunaninku. Allah ma gaba ɗaya a cikin Buhari shi ma ba ya shiga wutar ba. To da wanda ya haifi annabi da wacce ta haifi annabi da Allah wanne ne sama? To sun tunkuɗa Allah ma wuta, a ƙisa iyayen annabi wuta?
Ba sa ke ba.
To kai ma da kace ba layin ƙungiyarsu kake ba, kana jin kai ba ɗan wutan ba ne? An faro ne fa, an tauna tsakuwa ne fa.
Dan aya ta ji tsoro.
To tintini dama an ce Allah ma shi ma sai ya wurga kafarsa cikin wuta, shi ma ɗan wutan ne. To yanzu dan an ce ga iyayen annabi ɗan wuta, abu mamaki ne? Ni kuma marubucin ne ma in na ce iyayensa ‘yan wuta ne, laifi ne? Idan dai can ba a yi laifi ba, to nan ma ko ba ka ɗora mun laifi ba. In ka tambaye ni ya aka yi na san ‘yan wuta ne, kai ma zan tambaye ka ya aka yi ka san iyayen annabin ‘yan wuta ne. Yanzu nan kai wasa fa ka je garin su wa'azi, sai ce ba ka ƙauna annabin.
Eh, Adam ƙwarai ku.
Amma ka ɓata lokacinka, ka yi shirme, ka yi rashin kan gado, ka yi daƙiƙanci, wai ƙwaƙulo hujjar da dole sai an sa baban annabi Muhammadu wuta, sai an sa babansa wuta, saboda ƙarfin sunna.
Yana ɓata kansa lokaci.
To amma tun da Allah ma ya shiga Alaji, in iyayen annabin an sa su, kaga su dogo hesibi, Allah ya sa mu gajeru ne. Wa huwal azizu.
Ƙwarai ku.
Wannan karatun ba wannan ilimi ba a kiransa wannan ilimi ba shi musulmi suke buƙata ba yanzu. Gara ka koya wa mutum yadda ake alwala ya fi alkhairi. Tunda na tabbata wato ta matalauci in gari ya zafi ce ko sama da ƙasa za ta haɗe hika biya ni bashin ɗari ta. To ni ma ina tabbatar ma ko sama da ƙasa za ta haɗe, wallahi ba ka da aya guda ɗaya wanda za ka tabbatar da wannan labarin da kake rubutawa. Ka zo ka karanto ta ka ce Allah ne ya ce mahaifar annabi ‘yan wuta ne, ko saman za ta haɗe da ƙasa, wallahi ƙarya kake yi. Amma dai ka yi gwala-gwajen ka sunan wani tumatir.
Ƙwarai sunan wata unguwa ku.
Duk inda zai kawo sai dai ce ƙalawa ne, sai Ibnu Batta dai su ne hujjojin ila, su ne limaman. To yanzu wanda ya tsalle a duniya ya ce yana rubuta littafi ƙarfi da yaji, ka so ba ka so ba, duk iyaka ya sa iyayen annabi wuta. Dan Allah dan annabi in Kirista ya zagi annabi ba za ka mai adalci ba? Dan masallaci ya ma gashi littafi yake rubutawa, dole sai ya tsoma iyayen annabi wuta. Dole.
Da fahimta ma gara Kirista.
Ba da fahimta ba malam Barmasi, da da adalci gara Kirista.
Da za a yi adalci ƙwarai ku.
Gara Kirista. To shi a hakan ya rasa aya ko guntuwa ko rabin aya ko kwata aya ba wadda Allah ya ba da labarin. Yanzu da Allah ya ba mu labari akan ɗan gidan annabi Nuhu, labarin ba an yi an wuce ba?
Ba mu da ja.
Da ya ba da labari akan baban Annabi Ibrahim ba an yi an wuce ba? Da ya ba da labari akan matan Lut an yi an wuce.
Ba mu da ja.
Kai ma zo ka ba da labari mahaifin annabi Muhammadu da mahaifin ya wuta ne.
An gama. A aya.
A aya, a yau dama ni yanzu ai ya san aya nake faɗa ni ai. Akwai wanda ya sai sa wani wuta in ba Allah ba? To yanzu kawai abin da ya kamata yanzu idan an fito da littafin nan sai a fito a gaya wa duniya kafirai sun haifi annabi Muhammadu. Fassara karatun kenan ai. To wannan kalmar ta yi daɗi akan manzon Allah.
Idan Allah ya ba mu labari, ba mu da shakka haka Allah ya kaddara. To ƙarya ne, Allah bai ba da labarin ba, wasu shaidanu ne suka ba da labarin. Yau kuma ka bata kanka lokaci, wani littafi kake fitowa da shi ƙarfi da yaji, to ka hada da iyayenka ba.
Inda wani.
Wallahi ka hada da su a ciki, kuma kai ma kana ciki. Wannan shine abin da musulmi ke buƙata. Ka ji halittun da ma ligairil aqili Allah ya ce su ne wa Allah kirari. Yau kuma al'aqili ne yake nema
Ya zama na zai la'akilin ba.
ya ce huwal azizu, Allah shine gagarau. Ya sa ƙura ta kirari duk duniya ba ku isa kusa ba. Ya sa ƙwaro ya kirari duk duniya, shi yasa ya kira kansa azizu.
Na'am.
Alhakim kuma shine mai wannan hikima. Duk hikimar duniya da ake kere-kere, ka ji fa Allah ya ce ba za mu kamar ƙuda ba har yanzu. Ka duba dai wato girman jirgin sama, ƙuda nawa zai yi da za a tsuntsunka shi? To Allah ya ce to duk ba nan ba, ku yi ƙuda mai jini irin na ƙuda, ɗan abu kawai kamar ƙuda. Allah ya ce an gagara. Allah ne shine wanda ya wannan maganar, yayi wannan halittar, shine wanda yake za a faɗa a littafin saka Musa ka ce ba ga kaza ba, amma yau ka gano, ka leƙo iyayen annabi ɗan wuta ne nan ka gani. Rakawai ne ba ka gani ba tuko.